Mawaƙa da 'yan fim ɗin Hausa na ci gaba da nuna rashin jin daɗinsu a shafukansu na Instagram bisa ga yadda kashe-kashen rayuka suka yawaita a arewacin ƙasar nan. Mawaƙi Fresh Emir a kuma bakin magana cewa ya yi, akwai tsananin tashin hankali a ce kullum da ka farka daga bacci sai ka ci karo da labarin kashewa, sacewa ko ƙona garuruwa a arewa. Rayukan al'umma sun zama kamar ran kiyashi, su kuma waɗanda alhakin kula da rayukan da dukiyar jama'a yake hannunsu sun zama magen lami. Abin ɓacin rai, in dai tasu za mu jira domin su yi wani abu, to sai dai mu mutu da takaici. Ya ku shugabanni da masu riƙe da madafan ikon arewa, ku shirya ranar ƙiyama sai kun zo da bayani filla-filla gazawarku. Shugabannin arewa sun gaza, Allah ka ba mu nagari masu kishin al'ummarsu. Allah mun tuba, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa. Shi ma jarumi Abdul M Sharif cewa ya yi, shugabanninmu suna bin mu har gida lokacin da suke buƙatar ƙuri'armu. Mafi yawan 'yan Najeriya mun buƙaci canji ne saboda matsalar tsaro da ƙuncin rayuwa. Da farko kamar da gaske, amma daga baya komai ya lalace. Mun yi haƙuri da talauci da ƙuncin rayuwa, amma ba za mu iya haƙuri da rashin tsaro ba. Wallahi tallahi inda wannan matsalar akan manya da shugabanninmu yake faruwa, da tuni sun nemi mafita. Amma ina so su sani, idan aka ƙarar da mu, wa za su mulka? Idan wannan kisan ya ci gaba da faruwa, za mu zama kamar kaji ne? Ina mamakin yadda muke siyasantar da lamuranmu a komai na ƙasar nan. Muna duba ƙasashe masu tasowa da masu ƙarfi, mun san ba haka suke yi ba aka samu ci gaba. Muna buƙatar tsaro, muna buƙatar adalci. Da matsalar a jiha ɗaya take a arewa, yanzu ina ne a arewa babu wannan matsalar? Muna son zaman lafiya, muna buƙatar mu sani inda gaske rayuwar na da muhimmanci mu dai 'yan Najeriya. Shi ma mawaƙi Nura M Inuwa cewa ya yi, Allah mun tuba, mun yi kuskure, ka taya mu gyarawa. Ba za mu ƙara haɗaka da wani ba, Ubangiji ka yafe mu. Mun yi imani kai kaɗai kake da maganin kowace irin musiba, amma idan mu ya rufe muka dogara da waninka zai iya. Laifinmu ya kai makura, amma Allah kai mai afuwa ne. Ka ji kanmu ba tare da ka dubi laifinmu ba ya Allah. Shi ma mawaƙi Hamisu Breaker reposting ya yi akan maganar da mai bada umarni Falalu A Ɗorayi ya yi, kamar yadda kuka ji mawaƙi Fresh Emir ya faɗa a baya. Shi ma mawaƙi Umar M Sharif ya yi dogon bayani domin kuwa ya taɓa ɓangarori da dama. Cewa ya yi, ina sarakunan arewa, gwamnonin arewa, sanatoci kuna ina, 'yan majalisa ina kuke, ina ASUU suke, ina Labour? Gwamnoni, lokaci ya yi da za ku wanke kanku a wajen al'ummar da kuke mulka. Lallai idan har domin jama'a kuke yi, to ku yi magana ku kuma ɗauki mataki mafi tsauri akan rashin tsaro a ƙasar nan. Sarakuna, har yanzu ku talakawa suke gani a matsayin iyayensu, kuma kuna da daraja mafi girma a idonsu fiye da 'yan siyasa. Shin kuna tsoron ku rasa kujerunku ne fiye da Ubangijinku? Idan babu talakawan, wa za ku mulka? Ya kamata ku tabbatarwa da talakawanku kuna tare da su, amanarsu da kare mutuncinsu. Sanatoci, 'yan majalisu, kun manta ne da cewa talakawa ne suka kai ku wannan kujerun? Kun manta ne wakilcinsu kuke yi bisa amanar da suka damƙa muku? Ko kun manta motocin da kuke shiga da ofishin da kuke zaune da abincin da kuke ci daga kuɗin talakawa ne? Lallai idan ba ku tashi tsaye ba akan wannan kashe-kashe, to wallahi tun a duniya ba za ku ga daidai ba, balle kuma a lahira. ASUU, an ce daga iyaye sai malamai, da a ce yajin aikin da kuke yi domin a shawo kan matsalar tsaro ce a ƙasar nan, to da mutuncinku da na iyalanku ya samu ƙaruwa a wajen al'umma. Kun yi yajin aiki saboda kuɗi, yanzu kuma yaya za a yi da kashe-kashen da ake yi? Ko a nan ba ku da rawar takawa ne? Labour, ko da yake na ga ma'aikata kun fi ɗaukar mataki akan ƙarin kuɗin mai ko kuɗin kayan abinci, to yaya kuma zubar jini da tashin hankali da kidnapping yake a wajenku? Na ga dai sai da rayuwa ake cin abinci har a buƙaci man fetur. Idan kuna yi don jama'a, to ku fito ku yi magana akan rayukan da ake rasawa a ƙasar nan. Daga ƙarshe ina roƙon shugaban ƙasa da duk wanda yake riƙe da amanar talakawa da su kawo ƙarshen wannan matsala take yanke. To duka-duka dai iya abin da za mu iya kawo muku kenan a daidai wannan lokaci. Sai ku tare mu a shiri na gaba don jin abin da sauran masu ka ce. Allah ya sa mu dace.